A labaran na wannan lokaci za ku ji cewar kwamitin duba ayyukan raya ƙasa na Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo ziyara a jihar Kano. Haka kuma za ku ji cewar hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana ƙudure-ƙudurenta na tabbatar da kare rayuka da dukiyar alhazai. Masanin siyasa Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya ce yadda iyayen gidan siyasa ke fifita sulhu wajen tsayar da 'yan takara illa ce ga babbar dimokuraɗiyyar Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewar mahukuntan ƙasar Mali sun bayyana cewa akwai haɗin bakin wasu jami'an sojojin ƙasar da 'yan awaren ƙasar wajen haifar da matsalolin tsaro da jihar ƙasar ke fama da su. Wannan da makamantansu za mu kawo muku su a cikin labaran namu na wannan lokaci. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wani lokaci kuma sannu mu da kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran tare da ni Ali Musa Ali. Barin fara labaran daga jihar Kano, inda a yau ne dai kwamitin duba ayyuka na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da na manema labarai suka kawo ziyarar jihar Kano domin dubawa tare da kaddamar da ayyukan da gwamnatin tarayyar Najeriya ke bijiro da su a jihar Kano domin samar da ci gaba. Ayyukan sun haɗar da gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma waɗanda gwamnatin jihar Kano ke aiwatarwa. Daga cikin ayyukan da aka ziyarta akwai gadar Ɗan Agundi ta da kuma Tatal Udu da kuma aikin titin wuju-wuju da ake sa ran farawa nan gaba kaɗan. Haka kuma dai sun duba asibitin yara na Hasiya Bayero da asibitin Nasarawa da kuma makarantar fasaha ta Kano Government Technical College da ke Ƙofar Nasarawa. Gade abokin aikinmu Nura Hassan Bature da wannan rahoton.
Ziyarar an kaddamar da sashen kula da lafiyar zuciya a asibitin Malam Aminu Kano, wanda Abdullahi Tanko Yakasai ya jagoranta a madadin shugaban ƙasa.
Mun zo ne nan da tim daga ofishin shugaban ƙasa wanda muke zagayawa kowane sashe na ƙasar nan don mu ga ayyuka da federal government ta yi, kuma a ga ayyuka da kowace jiha ta yi. A nan wajen mun zo ne don mu ga aiki constituency project da wato Deputy Senate President Barau Jibrin ya kawo wa Aminu Kano. Wannan waje ne da ake duba zuciya ta mutane. Wannan santa ce ta wajen duba zuciya, kuna ganin girmansa. Wannan an ya yi shi ne a ƙarƙashin wato Renewed Hope Agenda na mai girma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma wato saboda ana samun kuɗaɗen shiga a ƙasar nan fiye da yadda ake samu da, saboda cire tallafi yasa ake samun kuɗaɗe da ake yin wannan.
Duka dai a yayin ziyarar, kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya bayyana muhimman ayyuka da gwamnatin jihar Kano da taimakon gwamnatin tarayya aka gudanar a jihar Kano.
Wannan ana ba da magani kyauta, ana kuma ba su dukkan abin da suke buƙata, gwaje-gwaje na jini da dukkanin wani gwaje-gwaje da yara suke buƙata a wannan asibiti ana ba su shi kyauta. Sannan magani ɗaya daga cikin da yawa daga asibitoci kenan. Banda wannan akwai asibitoci wanda su ma suke jin daɗin irin wannan aiki na mai girma gwamna a jihar Kano. Akwai ƙananan asibitoci guda 320 wanda an gyara su, ma ana nan za a samu su dukkanin kan aiki, kuma za a kwamishin ɗinsu insha Allah lokacin da mai girma gwamna zai yi wannan bikinsa na cika shekara 3 a wannan mulki a jihar Kano.
Haka shi ma kwamishinan ilimi na jihar Kano, Dr. Ali Haruna Makoda, ya bayyana yadda ma'aikatarsa ke samun kuɗi a wannan gwamnatin haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya.
Daga 2024 ita ma'aikatar ilimi ita ke samun kaso mafi tsoka a cikin kasafin kuɗin da ake. A 2024 wato abin da ya sa akan harkar ilimi shine kashi 29.75. Muka to kuma a 2025 shi ma ya sa mana kashi 31.5 akan harkar ilimi. Na a wannan shekara kuma ta 2026 wato abin da ya sa mana shine kashi 30. Amma idan kuka duba za ku ga mun fi samun kuɗi a wannan shekara ta 2026 da shekarun da suka wuce, saboda budget ɗin da ya riga ya kai a wannan lokaci, wato ya gabatar da budget na kusan wato 1.4 trillion, wato shine kai. To a cikin wannan abubuwan shi kansa an sake ba ma'aikatar ilimi kaso 30. A cikin kashi 30 nan in ka ƙididdige za ka ga abinda ma'aikatar ilimi kawai za ta ƙara da shi a wannan shekara ta 2026 wato ya kai kusan naira miliyan 430.
Wanda aka yi setting aside saboda kawai harkar ilimi. Kuma idan ka duba duk gyare-gyaren da muke na makarantu, ba wai magana ce ta local government ba, duk mazaɓin da ka san muna da su 484, ba inda ba ma aikace-aikace. A mazaɓa ɗaya za ka same mu muna gyara makarantu biyar zuwa shida. Saboda haka duk inda ka shiga yanzu, idan ka duba wannan makarantar, abin takaici ne da in ka zo ka ga yadda take, amma yanzu yau dubi yadda makarantar take. So na so a ce za ku zagaya cikin Government Technical da kuma ita kanta makarantar kimiyya ta mata don ku zagaya ku gani da idan ku.
Ziyarar na daga cikin ƙoƙarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da ta jiha wajen gina al'umma. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Cewa labari na gaba kuwa daga ɓangaren lafiya, kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Labaran Abdullahi, ya yi kira ga iyayen yara da su mayar da hankali wajen tura 'ya'yansu, wato kai su asibiti jarirai a lokacin haihuwa. Kwamishinan dai ya bayyana hakan ne dai yayin gangamin rigakafin cutar shan inna wanda aka gudanar a asibitin Muhammad Abdullahi Wasi da ke jihar Kano, inda abokiyar aikin Musa Ratu Abdulkarim Giginyu ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Yayin gangamin wayar da kan al'umma akan rigakafin shan inna, Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce cutar shan inna cuta ce mai matuƙar haɗari ga ƙananan yara, wanda hakan ya sa ake buƙatar taka tsantsan na iyaye.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da nuna wannan rana ta 2 ga wata na 5 shekara ta 2026. Rana ce wadda aka ware ta musamman domin a fara a gudanar a ƙaddamar da yaƙi da cutar shan inna ta wannan wata na Afrilu, wanda muke fara shi a yau 2 ga wata, wanda za a yi ci gaba da yi har zuwa 5 ga wannan wata na 5. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da nuna mana rana, da godiya ga mai girma gwamna da yake ba da dukkanin gudunmawa da goyon baya wanda a tabbatar cewa dukkanin ayyuka na lafiya an kaddamar da su, an tabbatar da su, an yi su kuma cikin nasara. Wannan rana ce wadda ake ƙoƙari na faɗakar da al'umma game da wannan mummunar cuta mai saurin yaɗuwa, mai wahalar magani ko wuce mara magani a wannan jiha da wannan ƙasa ta mu gabaki ɗaya. A wannan gaba muke kira ga al'umma da su fito kwansu da kwarkwatarsu, su fito da 'ya'yaye dukkaninsu, yaro daga wanda aka haifa yau zuwa wanda yake wata 59, domin a tabbatar ya samu wannan kariya ta cutar shan inna. Mun yi tsare-tsare masu kyau wanda muna da ma'aikatan lafiya team team har wajen guda 7,300 wanda su zaga cikin wannan ƙananan hukumomi 44 domin su tabbatar sun yi wannan aiki na rigakafin shan inna. Cewa wannan burbushi na cutar shan inna abu ne wanda yake da ciwo wanda ya kamata mu saka ido mu tabbatar cewa babu yaro ko ɗaya da ya kamu a jihar Kano. Wannan kuma hanya ce ɗaya tilo, shine a bawa waɗannan yara rigakafi. Kuma ko sau nawa za a ba wa ɗanka rigakafi, sai dai ya samu ƙarin rigakafin, ya samu ƙarin garkuwa a jikinsa. Babu ta da illa ko kaɗan wannan rigakafi ta shan inna da ake yi a jihar Kano. Da ƙarshe muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah, muna ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kano da masarauta, dukkanin abokan aikinmu da na lissafa su da kuma 'yan jarida da suke wannan waje.
A ƙarshe, kwamishina ya ƙaddamar da rabon mashinan hawa ga jami'an lafiya matakin farko na ƙananan hukumomi 44 da ke Kano domin zagayawa cikin birane da ƙauyuka wajen yin rigakafin. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To idan muka je labari na gaba kuwa, masu shagunan da aka rushe a shataletalen gadar Muhammadu Buhari da ke unguwar Hotoro a karamar hukumar Nasarawa a jihar Kano sun kuka game da ɗimbin dukiyar da suka yi asara a yayin wannan rushe-rushen. A cewar wakilin ɗaya daga cikin masu wannan dukiya, Malam Musa Muhammad, lamarin ya jefa su cikin rudani da kuma damuwa, inda suka buƙaci gwamnati da ta taimaka musu domin ganin cewar ta duba wannan lamarin da ya faru. Da sauraron mu, kamar yadda kuke gani yanzu muna gadar Muhammadu Buhari wadda ke nan Hotoro a karamar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Kamar yadda kuke gani a bayana, wata plaza ce wadda aka kashe makudan kuɗaɗe aka gina ta, kuma yanzu haka an wayi gari ana rushe ta. A gefe guda mun tattauna ɗaya daga cikin wakilan masu wannan plaza, Musa Muhammad, inda ya bayyana mana abin da ya faru dangane da wannan rusau da yake faruwa a wannan waje.
Ummul abaisin ɗin rushe gurin nan namu zuwan Abba jiya. Ya zo round ya Tsaya ya dudduba, daga nan kuma da ya tafi sai muka wayi yau gari da ibtila'in rusau. E, an zo an yi rubutu an ce a dakata, kuma an dakata da aiki. A ofishin Ministry Works su ne suke rusau. To gwamnati ta duba ta ga abin da ya dace ta yi. Asara dai ba ta da daɗi, kuma ko ita gwamnati ta yi asara ta san ba daɗi. Mutum ya yi irin wannan aikin a zo a rushe rana tsaka, gaskiya abin ba daɗi.
A yau muna zaune sai muka tayi da kuma wani ibtila'i, muka zo muka tarar da ana rushe-rushe a wurinmu. So especially mutane suna ta tambayar mu me yake faruwa, mun rasa wannan aikin daga ina ya zo, daga state ne ko daga federal ne, Allahu alam, ko daga local government. To amma dai muna ta addu'a Allah Ubangiji ya tsaye da wannan al'amari iya haka. Wayanda suka rasa gurin kasuwancin su kuma Allah mayar musu da abin da ya fi alkhairi. Wayanda kuma suke neman Allah Ubangiji ya ba su, Allah Ubangiji ya bawa wanda ya turo wannan aikin haƙuri a tsaya iya haka.
To gaskiya hatsari a nan gurin, a nan sama dai, a matsayina wanda nake zaman shekara wajen 20 a gurin nan, hau aka zo aka yi wannan gadar, hatsari abin da ya faruwa a nan gurin gaskiya a ƙarƙashin gada ne. Shi ko ƙarƙashin gada hatsarin shi abin da yake faruwa kusan gaskiya da rashin ko in kula ɗin direbobi da ganganci ma zan ce kawai. Sakamakon guri ne wanda ya gangara da kwana wadda take mummuna, duk wanda ya shigo a gurin nan a guje to dole ya faɗi, amma in dai za ka taho a hankali za ka wuce lafiya lau, ba abin da zai faru da kai. Gaskiya rushe wannan gurin ni ban ga wani alaƙa ba, tunda abin da yake a ƙasa can ƙarƙashin ƙasa ai ba ka haɗa da abin da yake a sama. Ina ganin kana ƙarƙashin ƙasar gada ba za ka ga abin da yake a nan saman ba, inda ba haurowa saman kai ba.
Cewa gefe guda mun yi ƙoƙarin jin ta bakin wakilan da suke gudanar da wannan rusau a wannan waje, sai dai sun bayyana cewa ba za su samu damar yin magana a wannan lokaci ba. Kuma wannan mataki ya biyo bayan ziyarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya zo wannan waje a jim kaɗan kwana guda bayan wato ƙorafe-ƙorafe da ake yawan samu na cewa wannan gada ana yawan samun haɗura a wannan waje, inda wasu suke alakanta wannan gini da yawan haɗura da ake samu a wannan waje, wanda ya sanya gwamnati ta ɗauki matakin rushe wannan waje kenan. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Cewa labari na gaba kuwa, hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana ƙudure-ƙudurenta na tabbatar da kare rayuka da dukiyar alhazai yayin aikin hajji na bana. Babban shugaban hukumar na jihar Kano, Alhaji Abubakar Ibrahim Matawalle ne ya tabbatar da haka, tare da jaddada cewa babbar manufar ayyukan hukumar su ne tabbatarwa da kare rayuka da dukiyoyi da kuma jin daɗin alhazai. Haka kuma a bayanin da ya gabatar yayin tarbar kwamandan runduna ta uku na sojojin Najeriya da ke jihar Kano, wato Brigadier Janar AM Tukur, a ofishin hukumar, ya bayyana cewa dai tun lokacin da ya kama aiki a matsayin shugaban hukumar ya mayar da hankali wajen lalubo hanyoyin kulla alaƙa da ƙungiyoyi da kuma hukumomin tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin mahajjata. A nasa jawabin, Brigadier Janar AM Tukur ya yaba da wannan ziyara, ya bayyana wannan ziyarar a matsayin wata babbar dama da za ta sake sauƙaƙa alaƙa a tsakanin rundunar sojojin ƙasar da kuma hukumar jin daɗin alhazan. Da yake jawabi a madadin tawagar shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Kankarofi, Alhaji wato Sha'aibu Gambo, tare da shugaban kamfanin Mai Taimako, Alhaji Nura Bako, sun bayyana farin cikinsu bisa irin goyon bayan da janar ɗin ke ba su da kuma wannan hukuma. Haka kuma ya yaba da ƙungiyar ko kuma ya yaba wa ƙungiyar goyon bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamna Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin jagorancin Sa'ad Suleiman Gezawa bisa ziyarar da aka kawo a cikin wannan ofishi na hukumar. To da muka leka labari na gaba kuwa, masana harkokin tsaro sun buƙaci haɗin kan al'umma da gwamnatoci domin magance matsalar shan miyagun ƙwayoyi da ke ƙara ta'azzara matsalar tsaro da sauran miyagun laifuka a faɗin Najeriya. Ƙwararren masanin tsaro Detective Awal Baladirmin iya ne da ya yi wannan kiran yayin da aka samu gurɓatattun mutanen da suka fake a cikin masu sana'o'i suna siyar da kayan maye. Haka kuma ko da yake dai a kwanakin baya sai da hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta tarayyar Najeriya, wato NDLEA, ta kama wani da ake zargin dilan miyagun ƙwayoyi ne bayan ya duro daga hawan bene na biyu a sakatariyar Audu Bako da ke jihar Kano. Masanin ya kara da cewa dai akwai buƙatar haɗin kai tsakanin al'umma da hukumomin tsaro domin magance wannan matsala.
A dangane da abubuwan da suke faruwa akan waɗanda suke amfani da damar su suna sai da kayan ƙwaya ko kayan maye na buguwa, suna fakewa wajen masu yin sana'o'i. Yanzu gaskiyar magana cewa a zamani ya lalace, ba za ka taɓa ganin masu sai da kayan shaye-shaye suna zama wajen da ake yi sai da kayan shaye-shayen suna siyarwa. A'a, sun fi fakewa daga wajen masu sana'a ko masu sai da fetur ko masu sai da kayan miya ko masu wankin hula da sauran wajejen masu sana'o'i, suna fakewa a wajen suna sai da kayan ƙwaya. Kuma wannan yana wa tsaro illa ƙwarai da gaske. Saboda haka in dai ba a ɗauki matakin samun bayanan sirri wajen daƙile wayannan abubuwa ba, to gaba ɗaya yaranmu za su kasance sun faɗa cikin wannan harkar sana'a ta shaye-shaye. In kuma suka faɗa shaye-shaye, faɗan daba ya ƙaru, wato ƙwacen waya ya ƙaru, sauran laifuffuka da sata da haura gidaje zai ƙaru. Saboda haka dole ne sai an yi amfani da ƙarfi hannu, an haɗa ƙarfi da ƙarfe da mutanen gari da jami'an tsaro da gwamnati wajen daƙile irin wayannan abubuwa.
Canan kuma Honorable Musa Ungwaggo, shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano, ya mayar da martani akan cece kucin da ake game da hukuncin kotun da kan rikicin wannan jam'iyya da ta yanke. Ya bayyana cewa dai wannan ba sabon abu ba ne a gurinsu, domin kuma sun san cewa sun riga sun kafu a Najeriya. Haka kuma wato sabon shiga ne kawai dai suke ɗaga hankalinsu a kan wannan mataki da aka ɗauka. Gadi ƙarin bayani daga bakin wato mai sanin bakin.
Wato tun da aka fara jam'iyya irin wannan, bakon sabon jini ko in ce sabon yankan rake shi zai ga irin wannan abun wani abu ne na tashin hankali. Mun shiga wannan abun 1900 da kusan 79, lokacin da aka tsaye da Malam Aminu Kano da Rimi, aka tsaye da su Malam Aminu Kano da Salihu Iliyasu a matsayin gwamnan Kano. Zaɓe sai da ya rage saura kwana 14, lokacin muna haɗe da Kano da Jigawa, lokacin gama kusan 23 ko da 24 a lokacin, aka ce an soke saura sati 2 zaɓe. An soke ɗan takararmu na gwamna. To duk bala'i za a ga yana da girma ƙarai, yaushe kai congress, yaushe kai zaɓe, yaushe kai primary election. Amma da haka Allah mai canza lamarinsa muka yi wannan, aka yi duk da haka muka ci Kano da Kaduna, wanda shi Rimi yana gaya min lokacin yana raye, ya ce lokacin gama 10 a ƙasar Kano bai je ta ba, amma ya ci zaɓe. Irin wannan bala'i da masifa mun sha gamuwa da shi na masu mulkin zamani wanda suke zaton sai sun mai da kansu cewa la sharikala. Sun manta wanda ya fara kamar gwamnatin da take so ta yi one party system ko meye ko meye dai lalle la sharikala ne Tinubu. To muna mai tabbatar musu da cewa abin da muke gaya musu, duk bala'in da za su jefa mana, ba ma roƙon Allah ya kare shi, Allah ya kawo mana duk masifar da za su yi, amma Allah ya ba mu iko na doke wannan masifa. Ba maganar wai wasu 'yan siyasa, gwamnati ce da kanta, shugaban ƙasa ya sa aka sanar 'yan siyasa za su makale da harkar tsaro wai su kada shi zaɓe.
Kenan da gaske ba kwa yawon kamfen da ƙoƙarin wayar da kan al'umma?
Ai jiki Magayi ne, kowa jikinsa ya gaya ma. Gari 260 ba kowa a garin, ba a noma. Kashi in mutumin Sokoto ne kai, ko kana ɗan sanda ko soja ko ma'aikacin mota, baka isa ka je da daddare ba, baka isa ka je Zamfara ba, baka isa ka je Kwantagora ba. Duk ƙasar karen nan daga Tireta, mutane duk da suke ƙauyen Tireta sun gudo sun dawo cikin garin Tireta. Gari 18 suna gari ɗaya saboda rashin tsaro, 'yan bindiga su kashe su. Wannan abin za mu bari tarihi ya tsine mana albarka? Shi isa muka ce ƙaryarsa ta sha ƙarya. Za mu ceci al'umman nan in suka biyo mu. Mu dama abin da muka iya fidda kitse a cikin ruwa. Mu ba so muke mai kuɗi ba, mu ba so muke mu da mu bar suna wannan duniya, Allah ya san mun yi aikin da ya aiko mu.
Cewa ma dai masanin siyasa Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya bayyana cewa yadda iyayen gidan siyasa ke fifita sulhu wajen tsayar da ɗan takara wani babban illa ce ga dimokuraɗiyyar Najeriya. Inda ya bayyana hakan ne dai a ganawarsa da gidan talabijin da na Muhasa. Yana kuma mai buƙatar cewa dai matuƙar iyayen siyasa ba su kawar da son zuciya wajen tsayar da ɗan takara ba, ko shakka babu zai ci gaba da yin illa ga dimokuraɗiyyar ƙasar.
Gaskiya wannan yayin da ake yi na iyayen gidan siyasa su sa masu buƙatar tsayawa zaɓe su janye wa waɗansu, cikas ne ga tsarin dimokuraɗiyya. Ba alheri ba ne ko kaɗan. Wannan yana sawa wato abin da ake fata da dimokuraɗiyya na cewar kowa ya rigeggeniyar kyautata wa al'umma, Saboda idan ya buƙaci kujerar zaɓe ya ci cikin sauƙi, zai sa mutane ya zama ba sa wani buƙatar neman yardar al'umma ko neman yardar 'yan jam'iyya, sai neman ubangidan siyasa. Saboda haka za a wayi gari, wato kullum ba waɗanda suka fi dacewa ne suka samu fita wato takara ba.
An bayyana mahimmancin neman ilimin Alƙur'ani mai girma ga rayuwar al'ummar musulmi. Shugaban makarantar Malam Nazifi Muhammad Shitu ne da ya bayyana hakan, inda ya bayyana tasirin Alƙur'ani mai tsarki a bikin saukar Alƙur'ani mai girma na ɗaliban makarantar Maitama Yusuf Islamiyya da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a jihar Kano, wanda suka sauke Alƙur'anin su su 20. Abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta halarci wurin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A yayin taron bikin saukar mun samu zantawa da iyayen ɗaliban, inda suka nuna matuƙar farin cikinsu da nasarar da 'ya'yansu suka samu, tare da yaba wa malaman bisa ƙoƙari wajen tarbiyyantarwa da koyar da su.
Ai alhamdulillah, wato rana ce mai kyau ganin cewar ɗalibai sun yi karatun littafin da muke ji da shi a addininmu, wanda shine wato ainihin shiriyarmu, shine jagoranmu, wanda duk wata rayuwarmu ta shimfiɗa akan Ƙur'ani. Kuma alhamdulillahi matasan nan sun karanci Ƙur'anin nan, kuma muna sa ran in Allah yadda za su yi aiki da shi wajen gina ƙasar nan, wajen gina gidajensu na aure da kuma al'umma baki ɗaya.
Alhamdulillahi, muna gode wa Allah ko muna farin ciki da Allah ya kawo mu saukan. Muna fata, muna roƙon Allah ya wa yarinya albarka, yara albarka masu sauka, kuma Allah ya ƙara wa makaranta ɗaukaka.
Ina miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani wannan yaro ya sauka sau biyu a cikin shekara ɗaya, kusan ma a wata ɗaya zan ce. Da haka ba abin da ce da Ubangiji sai dai godiya. Allah ya musu albarka, Allah ya albarkaci rayuwarsu. Allah ya sa abin da suka karanta ya zama musu mai amfani a rayuwarsu.
Haka kuma mun ji ta bakin ɗaliban da suka yi saukar, inda suka bayyana jin daɗin su da kuma godiya ga iyayensu da malamansu bisa goyon bayan da suka ba su har suka kai wannan mataki.
Wannan rana dai ita ce rana ta farin ciki. Ina gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana da yau muka yi sauka karatun Alƙur'ani.
To sai dai mu ce mun gode wa Allah, na ji daɗi sosai, kuma rana ce wacce ba za mu taɓa manta da ita ba.
Wani kira zaki da sauran masu shirin shiga karatu ko kuma masu shirin zuwa makaranta?
Gaskiya dai zan ba su shawara su shiga makaranta, zuwa makaranta. Mu ma gashi zuwa makaranta ne har ya sa muka kawo ga wannan rana har muka yi sauka, ga mu da allonmu mun sauke izu 60. Kuma gaskiya da daɗi dai a ce ka yi sauka. Ya kamata dai 'yan uwana maza da mata duk ku shiga Islamiyya kuma har ku zo ga wannan mataki da muka kawo.
Shugaban makarantar Malam Nazifi Muhammad Shitu ya bayyana cewa manufar taron shine ƙarfafa gwiwa da ɗalibai da sauran al'umma kan mahimmancin karatun Alkur'ani, tare da jaddada cewa ilimin addinin Musulunci ginshiƙi ne na rayuwa mai kyau.
Ba abin da zan ce a wannan rana sai godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, tunda shi ne wanda ya bamu iko kuma ya bamu dama muka gudanar da wannan abu cikin hikimarsa, cikin ikonsa, cikin ɗaukaka da girma nasa. Allah Ubangiji shine shugaba ba buwayi gagar misali, shine wanda ya kamata a yi wa godiya a dukkan wani abu da ya faru, saboda shi kan tsara duk wani abu da ya kan faruwa, sannan shi yake bada damar da za a yi shi. To Allah ne ba mu wannan dama da iko wacce muka gabatar da wannan sauka ta mai albarka. Sama da abu ne da aka so a saka shi sama da shekara 10 ba yi shi ba, amma sai a yanzu wannan lokaci Allah ya ba mu iko akai. Kin ga komai Allah ne ke tsarawa akan lokacin da zai zama, lokacin da zai faru. Wannan ita ce godiya ta ga Allah, sai ne ku shine kuma abin da nake tutiya, nake ikirari akan cewa abin da muka samu damari kenan. Allah ne ya ba mu wannan dama kuma shi muka yi godiya akai. Da kuma muna gode hukumar makaranta ta ba mu ƙwarin gwiwa da sauran iyayen yara da abokan arziki da makwabta na wannan makaranta. Muna gode musu saboda sun ba mu gudunmawa na gudanar da wannan sauka tamu.
Taron ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗar da malamai da 'yan siyasa da sauran jama'a daga sassa daban-daban. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Tunanin kuma yanayin kuncin rayuwa a Najeriya na barazanar samun ingantaccen abinci mai gina jiki ga mafi yawan al'ummar ƙasar. A cewar wasu daga cikin masu sayar da kwai da nama da kuma dankalin Turawa. Yanayin cinikin waɗannan kayayyakin a yanzu ya ja baya, musamman ga marasa ƙarfi, duba da halin matsin rayuwa da ake fama da shi a yanzu.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @MuhasaTBR, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cumadala, barkamu da dawowa. Yanzu kuma labaran namu zai daura daga ƙasashen ƙetare, inda mahukuntan ƙasar Mali suka bayyana cewa dai akwai haɗin bakin wasu jami'an sojojin ƙasar da 'yan awaren da suka ƙaddamar da hare-hare mafi munin da ba a taɓa samun irinsa ba fiye da shekaru 10 a ƙasar da ke fama da rikice-rikice daban-daban. Wata sanarwa da mai gabatar da ƙara a madadin gwamnatin kotun sojin da ke birnin Bamako, wadda aka bayyana a gidan talabijin na ƙasar, ta lura da cewa dai binciken ya tabbatar da ƙwararren shaidan cewa ko shakka babu akwai hannun jami'an soja masu ci da waɗanda suka yi ritaya a waɗannan har-hare da aka kai a baya-bayan nan. Binciken ya gano cewa dai jami'an sojan ne suka kai wannan, wato sun yi kane-kane a shiryawa da kuma daidaitawa da kuma aiwatar da waɗannan hare-hare. Haka kuma binciken ya gano zargin manyan 'yan siyasar Mali kamar Umar Mariko da ke zama mafakar siyasa a ƙetare a waɗannan hare-hare da aka kai. A halin yanzu kuma mayaƙan na 'yan awaren sun faɗi tun da tsakar da wato sun faɗi tun da tsakar daren Juma'a cewa dai sun kama wani muhimmin sansanin soji a garin wato Tessalit da ke arewacin ƙasar bayan janyewar sojojin Mali da na takwaransu na ƙasar Rasha. Wannan irarin na 'yan awaren na ALF babban cikas ne ga gwamnatin sojin Mali, wadda a farkon makon nan dai ta rasa birnin Kidal a waɗannan har-haren da aka kai a wanda ya yi ajalin ministan tsaron ƙasar. Shugaban ƙasar dai Assimi Goita ya bayyana cewa za su ci gaba da kai farmaki har sai an kifar da ƙungiyoyin tsageru gaba ɗaya tare da maido da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Cuma da lada wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanin da kuka ji da na fari. Da fari da ya kunji cewar kwamitin duba ayyukan raya ƙasa na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya kawo ziyara jihar Kano, inda ya duba tare da ƙaddamar da ayyukan gwamnatin tarayya da na kuma gwamnatin jihar. Haka kuma mun labarta muku cewar hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta bayyana ƙudura-ƙuduranta na tabbatarwa tare da kare rayuka da dukiyar alhazai yayin gudanar da aikin hajjin bana. Haka kuma kun ji cewar masanin siyasa Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya ce yadda iyayen gidan siyasa ke fifita sulhu wajen tsayar da 'yan takara wani illa ne babba ga dimokuraɗiyyar ƙasar. Daga ƙasashen ƙetare mun labarta muku cewa mahukuntan ƙasar Mali sun ce akwai haɗin bakin wasu jami'an sojojin ƙasar da 'yan aware da suka ƙaddamar da hare-hare mafi muni wanda ba a taɓa ganin irin sa fiye da shekaru 10 a ƙasar ba. Iyakacin abin da ya sawwaka kenan, sunana Ali Musa Aliyu nake cewa mu kasance da ku lafiya.